Gwamnatin tarayya ta aminta da kafa kwamitin ladabtarwa ga waɗanda suka yi biris da dokar nan ta hana haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a jihar Zamfara. Gwamnatin jihar Zamfara ta raba tallafi ga waɗanda ibtila'in harin 'yan ta'adda ya afkawa a ƙaramar hukumar mulki ta Talatar Mafara. Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers tare da ni Anas Sani Anka. Gwamna Bello Muhammad Matawalle ya ce gwamnatin tarayya ta aminta da kafa kwamitin na ladabtarwa akan waɗanda suka yi biris ga dokar nan ta hana haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a jihar Zamfara. Ya ce shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari tuni ya umarci hukumomin da abun ya shafa da su gaggauta kafa wannan kwamitin. Gwamna ya yi wannan bayanin ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai a fadar shugaban ƙasar Najeriya jim kaɗan bayan wata ganawa ta sirri da suka yi. Wakilinmu Muhammad Bello Bakura na ɗauke da ƙarashin wannan rahoto.
Gwamna Bello Muhammad Matawalle, wanda ya ziyarci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Juma'ar da ta gabata a fadar shugaban ƙasar da ke Abuja, ya bayyana cewa bayan rushe rundunar 'yan sanda ta SARS da aka yi, 'yan bindiga sun kashe mutane 22 a ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara. Don haka sai ya buƙaci gwamnatin tarayya da samar da ƙarin jami'an tsaro domin samar da ingantaccen tsaro a jihar ta Zamfara. Ya kuma ce ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ya ziyarci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine buƙatar da yake da ita ta ganin gwamnatin tarayya ta taimaka wajen ƙara inganta ko kuma ƙoƙarin hana 'yan ƙasashen waje da suke gudanar da haƙar ma'adinai a jihar ba bisa ƙa'ida ba. Yana mai nuna takaicinsu matuƙa akan yadda waɗannan 'yan ƙasashen ƙetare suke shigowa jihar tare da gudanar da haƙar ma'adinan ba bisa ƙa'ida ba, abin da ya bayyana da cewa ya haifar da kuma baya ga sha'anin tattalin arzikin jihar da ma na ƙasar nan. Matawallen na Maradun ya kuma yi amfani da wannan dama inda ya ba wa gwamnatin tarayya akan ƙwararren matakan da ta ɗauka na kare iyakokin jihar, lamarin da ya hana yawaita ko kuma ya rage yawaitar shigowar masu haƙar ma'adanan daga ƙasashen ƙetare. To sai dai ya bayyana buƙatar da take akwai ta ganin an ƙara inganta wannan mataki da gwamnatin ta ɗauka. Ya kuma ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jaddada ƙudurin gwamnatin tarayya na ganin ta fito da wata sahihiyar hanya da za a yi amfani da ita ta yadda gwamnatin jihar Zamfara da ta gwamnatin tarayyar za su ci gaba da amfana da ɗumbin albarkatun ƙasa da Allah ya horewa jihar ta Zamfara.
Gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad Matawalle ya ce babu wata jiha a faɗin arewacin Najeriya wadda ke buƙatar ƙarin jami'an tsaro na rundunar 'yan sanda, musamman rundunar nan ta SARS da aka rusa, irin jihar Zamfara, la'akari da matsaloli na sha'anin harkar tsaro da jihar ke fama da su tsawon shekaru masu yawa. Gwamnan ya jaddada hakan ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai bayan taro na gwamnonin arewacin Najeriya da suka yi a jihar Kaduna. Wakilinmu Manir Sani Anka ya shirya mana wannan rahoton.
Gwamnan jihar Zamfara Muhammadu Bello Matawalle ya ce gwamnatinsa ta samu ci gaba ƙwarai a fannin tsaro da zaman lafiya haɗin gwiwa da rusasshiyar rundunar 'yan sanda ta SARS da ɗaukakken hukumar 'yan sanda. Ya ce rundunar SARS ɗin ta taimaka ainun wajen rage matsalar 'yan ta'adda da ta'addanci. Ya ƙara da cewa rusa rundunar wani abu ne na an yi wanka ba da sabulu ba. Gwamnan ya ƙara da cewa hakika jihar Zamfara na buƙatar dawowar wannan rundunar domin ana buƙatar aikin su ƙwarai a jihar. Haka kuma a taron gwamnoni na Arewa da ya gudana a Kaduna, gwamnonin sun tabbatar da ƙudurinsu na kasancewar Najeriya dunƙulallen ƙasa ba tare da ɓallewar wani ɓangare ba ko kuma samun wata ɓaraka. Sun kammala taron da fitar da takardar jawabin bayan taro wanda za a gabatar wa fadar shugaban ƙasa da wasu hukumomi masu ruwa da tsaki a faɗin ƙasar nan.
Sakataren zartaswa na hukumar taimakekeniyar kiwon lafiya Dr. Yusuf Abubakar Haske ya zargi tsohon shugaban ƙungiyar kwadago na jiha kuma Bashir Mafara da yawa hukumar jakka baya domin ganin cewa tsarin da aka yi na fara aikin hukumar bai samu nasara ba. Sakataren ya yi wannan zargin ne a lokacin da ya kira taron manema labarai a ɗakin taro na tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers akan wani zargi akan wani koke da ƙungiyar nan ta Zamfara Cycle, wato ƙungiyar nan mai zaman kanta, ta rubuta game da shi. Wakilinmu Abdullahi Abdulrahman na ɗauke da ƙarashin wannan rahoto. Sakataren zartaswa na hukumar taimakekeniyar fanshon lafiya ta jihar Zamfara Dr. Yusuf Abubakar Haske ya zargi tsohon shugaban ƙungiyar kwadago na jihar Zamfara Kwamar Bashir Mafara da yawa wannan hukumar jakka baya, musamman ma la'akari da irin yunkurin da yake na ganin cewa ita wannan hukumar ta samu gindin zama da ƙawahunta. Ya bayyana koke da ƙungiyar Zamfara Cycle ta rubuta da kuma zarge-zargen da ta yi a matsayin zarge-zargen da ba su da tushe.
Musamman la'akari da cewa an neme su ne su yi wannan domin su ɓata mashi suna da kuma gwamnatin da yake wa aiki. Ya zargi wani Murtala Musa Shinkafi, wanda ma'aikacin ita wannan hukumar ne da kuma mai bincike na cikin ita wannan hukumar, a matsayin mutanen da suka haɗa ƙarfi da ƙarfe da ita wannan ƙungiyar ta Zamfara Circle domin ba su takardun da za su yi amfani da su wajen rubuta musu wannan koke-koken na ƙage da ƙaharu. Ya zargi cewa ba daidai ba ne kana ma'aikacin gwamnati wanda kai matsayin darakta a aikin jiha ka yi amfani da wasu ma'aikata na wata hukuma domin neman ka tona wani ma'aikacin hukumar asiri, musamman ma a bisa zargi wanda ba ka da tabbas a kan shi. Dr. Yusuf Haske don haka ya kalubalanci tsohon shugaban ƙungiyar kwadago na jihar Zamfara cewa dukkanin abubuwan da ya kasa samarwa hukuma a lokacin da yake sakataren zartaswa su yi a matsayin shi na sakatare mai ci yanzu cikin wata 8 ya samar da su, abin da yake zargin cewa shi ya bata wa tsohon shugaban hukumar rai ya ɗauki matakin yin amfani da wasu domin cimma biyan bukatun kanshi. Ya kalubalanci shugabannin ƙungiyar Zamfara Circle da su tinkare shi, a shirye yake a koda yaushe ya ba su dukkanin takardun da suke buƙata da kuma duk wasu bayanai waɗanda suke nema. So ya kuma shawarce su da su guji bari ana amfani da su domin biyan buƙatar wasu ɗaiɗaiku. Hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta ƙasa ta bayyana ɗage zaɓen cike gurbi na ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Bakura da aka shirya yi ranar 31 ga watan Oktoba shekara ta 2020 zuwa ranar 15 ga watan Nuwamban shekara ta 2020. Hukumar ta ce ta cimma wannan matsayin ne bayan taro da ta yi da kwamishinonin hukumar zaɓe na ƙasa guda 37 a Abuja. Ta ce ba da daɗewa ba za a koma bibiya akan sha'anin ingancin tsaro kamin a sake jaddada ranar da za a gabatar da waɗannan zaɓuna. Wakilinmu Abdullahi Abdulrahman na ɗauke da ƙarashin wannan rahoto.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta ɗage zaɓen cike gurbi na ɗan majalisar jiha da zai wakilci ƙaramar hukumar mulkin Bakura har zuwa ranar 15 ga watan Nuwamba na wannan shekara da muke ciki. Wannan dai mataki da hukumar zaɓen ta ɗauka, ta ce ta ɗauke shi ne la'akari da yanayin tsaro da halin ƙasar nan ya shiga ciki, musamman ma a mafi yawa daga cikin jihohin da lamarin zaɓen mai gurbin ya shafa. A cewar bayanin da hukumar zaɓen ta fitar, wanda ya samu sanya hannun kwamishinan hukumar zaɓen mai kula da wayar da kan masu jefa ƙuri'a da yada labarai, Mr. Festus Okoye, ya ce hukumar zaɓen ta ɗauki wannan mataki ne bayan ta gudanar da wani taro da kwamishinonin hukumar na jihohin ƙasar nan 37 a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. A cewar hukumar zaɓen, wannan zaɓe na mai gurbi da ta ɗage ya shafi sanatoci ne guda shida da 'yan majalisar jiha guda tara. Za kuma a gudanar da shi ne a jihohi 11 da ke faɗin tarayyar ƙasar nan. A wani labari mai kama da wannan kuma, an ɗage muhawarar da aka shirya wa 'yan takara a zaɓen na ɗan majalisar jiha da ke ƙaramar hukumar mulkin Bakura, wanda za a yi a tsakanin 'yan takara da suka fito daga jam'iyyun APC da APGA da PDP da NRM da sauran jam'iyyun siyasa, har zuwa wani lokaci a nan gaba idan Allah ya kai mu. Ɗaya daga cikin masu shirya wannan muhawara da ya fito daga wata ƙungiya mai zaman kanta wadda ba ta gwamnati ba mai suna Pathway, Muzammilo Muhammad Idris, ya ce an ɗage wannan muhawara ne saboda sanarwar da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta fitar na ɗage zaɓen a faɗin tarayyar ƙasar nan. Ya kuma ce za a bayyana ma al'umma wata rana da aka sa a nan gaba ta gudanar da wannan taro.
Gwamnatin jihar Zamfara ta ba da tallafi na kayayyakin agajin gaugawa da kuma buhu 50 na abinci ga jama'ar da ibtila'in harin 'yan ta'adda ya aukawa a yankin Tungar Kwana da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara. Wayannan kayayyakin tallafin dai mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara a hukumar nan ta ba da agajin gaugawa, Dr. Hajiya Fa'iqa M Ahmad, ita ce ta gabatar da wannan tallafin a madadin gwamnatin jihar Zamfara. Ƙaƙƙarfar tawagar ta gwamnatin jihar Zamfara dai na ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ma'aikatan lamuran addini Malam Tukur Sani Jangebe, kuma sun ziyarci wannan ƙauyen ne a madadin shugaban ita tawagar, kakakin majalisar dokoki na jihar Zamfara Nasiru Ma'azu Magare, domin jajartawa al'ummar Tungar Kwana da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulkin Talatar Mafara akan aika-aikar da 'yan ta'adda suka yi musu. Malam Tukur Sani Jangebe ya ce gwamnatin jiha ta kaɗu matuƙa sanadiyar wannan harin da aka kai wanda ya sanadiyar rasuwar mutum 22. Ya kuma ce gwamnati za ta ɗau dukkanin matakan da suka kamata domin ganin hakan bai sake afkuwa ba.
Spika, kakakin majalisa, wani uzuri na musamman ya hana ya zo, shi yasa muka zo ganin cewa an tara jama'a an sanar ga na yi muna ta'aziyya, kuma yana jajantawa Kuma yana roƙon Allah ya ji kan waɗanda suka rasu, kuma Allah shi yaye wannan bala'i daga wannan yanki da jiha da ƙasa gaba ɗaya.
Martaba Sarkin Mafara Alhaji Muhammad Bello Barmo ya gode wannan tawagar ta gwamnatin jihar Zamfara akan wannan hubbasar da kuma yunkurin da suka yi na zuwa jajantawa al'ummar wannan ƙauyen. Ya kuma sha alwashin cewa al'ummarsa a koda yaushe za su yi tsaye-tsayin daka domin ci gaba da marawa shirarruwan gwamnatin jihar Zamfara baya, musamman ta ɓangaren tabbatar da sha'anin harkar tsaro. A nashi ɓangare, kwamishinan ma'aikatan lamuran tsaro da harkokin cikin gida Abubakar Muhammad Dauran ya ce gwamnatin jihar Zamfara tsaye take tsayin daka na ganin cewa an ci gaba da sha'anin sulhu da 'yan ta'adda. Ya kuma ce dukkanin 'yan ta'addar da suka ga cewa ba su da niyyar miƙa makamansu, to gwamnati za ta haɗa ƙarfi da ƙarfe da jami'an tsaro domin da ci gaba da
Amana mutane wanda suka zalunci jama'a, wanda ba su kamar tunani.
A wata mai kama da haka, mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara ɓangaren hukumar bada agajin gaggawa Fa'ik Ahmad ta miƙa waɗannan buhuhuwan abincin da kayan tallafi ga mai martaba Sarkin Mafara a madadin gwamnatin jiha.